Ganin ila wasu suna ta hitowa suna maganganu na adawa, maganganu na soki burutu ko rubuce-rubuce mara kan gada, wasu da nuhin cewa ila a kira su a ce ku zo a muku SSA ko a yi miti. Wannan gwamnatin ba gwamnatin yan rididi ba ce irin wadda aka yi can baya ta mai murhun gawayi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwana al'ummar jihar Zamfara, kamar yadda kuka sani, sunana Honorable Zayanu Zakariya Gusau Mai Hatsi, kuma chairman na Tafi da Youth Ambassador in support of Dr. Dauda Lawal Dare, kuma shugaban ƙungiyar PDP Amana Forum a ta jihar Zamfara baki ɗaya, wadda kuma ina ɗaya daga cikin masu ba da kariya kuma masu yada a manufofi na wannan gwamnati mai albarka ƙarƙashin jagorancin mai daraja gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare, Gamjin Gusau, kuma mutum mai ilimi, gwamna mai cikakken hankali, gwamnan da ya san abin da yake yi, mutum wanda ya taho da ƙuduri da niyya mai kyau domin ganin cewa jihar Zamfara ta samu makoma, ta samu mahita mai kyau da izinin Allah Subhanahu wa ta'ala. So alhamdulillahi, kamar yadda kace ya nake ganin ita wannan tahiya, so ka san kusan komi zance a buɗe yake. Tunda Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa aka kafa jihar Zamfara, mun yi shugabanni, mun yi gwamnoni da dama, wanda kowa yakan zo bisa mulki bisa irin nashi tsari kuma da ƙudurorin da yake da su na ganin cewa an samu canji kuma an samu gyara ga shi abin da ɗauko da zai yi. Alhamdulillahi, na daga cikin abubuwan da mai daraja gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare, ya yi kamfe da su na cewa za ya ƙoƙari wurin ganin cewa wannan matsala da take addaban mu ta tsaro, wadda babu dare babu rana ita ce abun da yake addaba wannan jiha kuma da al'umma wannan jiha tamu ta Zamfara. Alhamdulillahi, mai daraja gwamnan jihar Zamfara, mu shaida ne, kuma duk wani dan al'ummar jihar Zamfara zai iya shaida akan wannan. Lokacin da Allah ya kaddari Dauda Lawal Dare ya zo bisan wannan mulki, babban ƙoƙarin da ya fara yi shine duk wata kafa, duk wani wuri, duk wani inda masu haƙƙi suke akan wannan ita matsala ta tsaro, waɗanda suke a cikin jihar Zamfara da waɗanda ma suke ba a cikin jihar Zamfara ba, ya yi ƙoƙari wurin ganin cewa ya same su, ya tattamna da su wurin ganin cewa wace hanya za a ɓullo domin ganin cewa an yaƙi waɗannan mutanen, wato su barayin daji, kuma an yaƙi da matsalar tsaro da muke take addaban mu a wannan jiha. Babu shakka mai daraja gwamna ya ɗauki mataki na cewa ba za a yi sulhu da 'yan ta'adda ba, saboda wannan sulhun kusan an gwada shi kusan several times. Lokacin Abdulaziz Yari ya gwada wannan sulhun, sulhun bai yi amfani ba. Muka zo lokacin Matawalle, shi ma ya sulhu, har da maruga aka ce za a samu barayin dajin nan duk abubuwan da kamata a samu musu dan dai a zanna lahiya. Amma duk wannan bai sa suka bari ba, kuma bai sa suka zubar da makaman yaƙin su ba. Su shi yasa mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya ce shi babu magana sulhu da shi da 'yan ta'adda, zai hito za a yaƙi 'yan ta'addan nan. Kuma duk wata wani inda ya kamata a ce an tafi, tun daga wurin National Security Advisor na ƙasa da kuma ita rundunar sojoji ta ƙasa da kuma su rundunar 'yan sanda ta ƙasa da rundunar civil defense, dukkan su babu wadda bai ziyarta ba, da nuhin cewa a ƙaro mishi jami'ai ga matsalar da jihar shi take ciki, a bashi gudunmuwa a kawo. Wallahi kusan duk ya shigo jihar Zamfara, inda yana a jihar Zamfara, za a executive council meeting, babban abin da za a fara tattaunawa akan shi bai matsalar tsaro ba. Daga baya bayan nan, lokacin da wannan ibtila'i ya faru a FUG, muna gani mai daraja gwamnan jihar Zamfara in time bayan wannan, amma ya ba da dama aka kira executive council meeting, wanda ya ba jami'an tsaro umarni na su je su shiga cikin dazuzzukan nan, su je a da za a yi a ga cewa an ceto waɗannan bayan Allah, wanda sakamakon gumurzun da aka yi daga cikin su wasu Allah ya kuɓutar da su, wanda har yanzu su suna nan. Muna roƙon Allah Subhanahu wataala su ma ya musu mahita. Alhamdulillahi, duka nan muna magana ne akan shi issue na insecurity, wanda shine babban jigo na abin da mai girma gwamnati ce zai yaƙa. Yanzu haka ya ba da dama ta a ɗoki 'yan sa kai, wanda ya ƙirƙiro da ƙungiya Community Protection Guard, wanda za su yi aiki domin kare su al'ummar yankunan nan ne, saboda mai daraja gwamna ya riga ya gama gano cewa Mutanen nan dole sai an ɗauki an haɗa da mutanenmu su da na san uwayenka ne, ka san uwarka, ka san ubanka, ka san yanki ko ka san duk wani lungu naku. Dole sai an haɗa da ku, ku zo ku ba da gudunmuwa domin ganin cewa kun kare rayukan uwayenku da rayukanku da na ƙannanku da kullum aka addaba ku cikin wannan abun. Muna roƙo Allah Subhanahu Wata'ala ya bashi nasara wurin ganin cewa an yi wannan. Sannan da izinin Allah yana ƙara ba ku tabbaci. Hita da Dauda Lawal Dare, muka ga wasu suna ta cece ku ce, suna ta ƙorafi, suna ta mu in ba su sani ba, mun san abin da hitar da shi. Me yasa gwamnan jihar Zamfara hitar da yayi, ya je ya ƙara sau wasu kaya ne na yaƙi waɗanda za a tunkara wannan matsalar da su. Very soon, yanzu haka ana nan ana tantancewa, ana ɗauka waɗannan community protection guard ɗin, waɗanda ƙarƙashinsu duk abin da ya shahi wato shi abin nan, shi tsaron, za a samu musu da wannan abubuwan makaman da za su yi wannan yaƙi. Ina roƙo Allah Subhanahu Wata'ala ya kawo mana da wannan matsala. Sai infrastructure. Ba shakka mai daraja gwamnan jihar Zamfara, idan ka fara ganin irin yadda ya ɗauko tsare-tsaren shi, ya zo ya cin mana garin Gusau muna cikin matsalar ruwa wacce take mai tsanani, amma cikin yawa Allah ya dan ya kawo mana taimako na gaggawa wanda alhamdulillah ba mu ce ko da yaushe ana kawo ruwa ba, amma sakamakon wancan lokacin da an yi wurin wata fiye da nawa babu ruwa, shi yanzu ina iya ce maka kullum yau kila in ba a kawo ba sai ai kwana 2 a kawo. Sannan ga ruwa dai nan sun wadata, alhamdulillah, sai dai mu yi godiya ga Allah. Ba cikin garin Gusau ɗaya ba, akwai Maradun Local Government, akwai wurare da dama da duk ya ɗauko waɗannan ayyuka. Sannan infrastructure, kamar yadda kuka gani, wannan shi abu ne wanda an kaɗan fara tsakulowa aka yi, wanda ga nan duk kusan wani babban titi da muke da shi wanda yake social dan abun kunya ne a ce ka shigo cikin babban birni irin jihar Zamfara, ka shigo babban titi, za ka isko titin mu can ya ɓalgace, can ya lalace, babu magudanan ruwa masu kyau. Amma alhamdulillah, cikin iyawa Allah, mai daraja gwamna wannan aiki yana daga cikin ayyukan da ya mai da hankali kuma ya sa gaba a kansu. Idan ka je gidan marayu na jihar Zamfara yanzu, za ka isko cewa an gyara shi, an inganta wato gadajensu, an gyara wannan gidan fiye da tunaninka. Idan baka je ba, ina baka shawara ka je ka ga wannan wurin, za ya burge ka, kuma za ka ji cewa eh, tabbas su ma yanzu suna cikin rayuwa ta jin daɗi wadda za su ci fiye da inda an ka hito. So wannan duk yana daga cikin abubuwa ɗan ba na ɗora ɗamara cewa ga inda gwamnatin mu ta dosa, sannan tana da bambanci da irin gwamnatocin da muka yi. Muna ganin ila wasu suna ta hitowa suna maganganu na adawa, maganganu na soki burutu ko rubuce-rubuce mara kan gada, wasu da nuhin cewa ila a kira su a ce ku zo a muku SSA ko a yi miti. Wannan gwamnatin ba gwamnatin yan rididi ba ce irin wadda aka yi can baya ta mai murhun gawayi. So mu wannan gwamnatin gaskiya, idan ma mutum yana da irin wannan tunanin ya sani, to wannan gwamnatin wannan tunanin baya tare da ita. Kuma da izinin Allah, mai daraja gwamnan jihar Zamfara zai yi nasarori a kan abubuwan da ya ɗauko, musamman idan ka duba shi ma gehen ilimi, an samo jajirtacce wanda aka ba riƙon wurin. Kuma shi ma gehen ilimi, alhamdulillahi, tun da ya zo ya biya WAEC da NECO, wanda ɗalibanmu sun zanna, wanda sun yi shekara nawa ba su zanna ba sai bana. Babu wani wanda zai musu akan irin wanda aka kai shi wurin, saboda field ne yana da experience a wurin sosai, kuma mutum ne wanda ya zo da niyyar ya za a yi wannan hudda ta ilimi ta ci gaba kuma a kawo canji a cikin shi wannan hudda ta ilimi. Kasancewa shi mai daraja gwamna mutum ne mai ilimi, kuma ya zo ya samu wanda ya dace, ya san kima ilimi, ya sa wannan wurin. Shi yasa yanzu muke ganin cewa duk gudunmuwar da ta kamata ana samun ta, kamar free education da muka ga an kaddamar, wanda yanzu kusan duk wasu abubuwa duk an yi cancelling ɗinsu, kuɗin certificate da aka an sa makaranta da duk an yi cancelling ɗinsu. Yanzu ɗan ɗan talaka idan za a kai shi makaranta, 500 ɗaya aka buƙata na registration. Wannan duk an sa shi duk kwana-kwanan nan, ina ko kwana 2 ba a yi ba, wanda shi mai daraja gwamna ya approving, ƙarƙashin shi commissioner of education aka kaddamar da wannan. So alhamdulillah, wannan gehen ilimi kenan. Sannan alhamdulillah, mai daraja gwamnan jihar Zamfara yana da tsare-tsare masu kyau, waɗanda mutum ne wanda yake da ilimi, kuma zai yi aiki da ilimin nan ne wurin ganin cewa an yi delivering ɗin shi, an yi mulkin da ya kamata, an kawo ci gaba a cikin jihar Zamfara. Wanda rayuwa wadda ka yi magana, wannan babu shakka kowa ya san cewa ba gwamnatin Dauda Lawal Dare ta kawo a tsadar rayuwa da muke ciki a yanzu ba, wanda abu ne wanda ya taso daga gwamnatin tarayya. Babu shakka cire subsidy da aka yi ya taɓa talakawa kuma ya kawo tsadar rayuwa cikin al'umma.
Kuma da ita gwamnatin tarayya ta cire shi wannan subsidy din, ba mu ga wani kwakwaran mataki wanda ta ɗauka wanda muke tunanin cewa zai iya rage ma talakawa raɗaɗin da suke ciki na wannan cire subsidy da aka yi ba. Saboda abin da na ɗauka, wannan tallafi da aka bayar na palliatives, wanda mai daraja gwamna shi ma na ɗaya daga cikin wanda suka kaddamar kuma aka ba da wannan, wanda ya yi round, babu local government da ba a ba da shi ba. Gaskiya ba zai gamsar da talakawa ba, saboda idan ka duba gaba ɗaya abincin na kwana nawa ne gaba ɗaya idan za a ci? So maganar da haka kuma ta welfare, mu gwamnatin mu gaskiya tana da bambanci da irin gwamnatin da aka yi a jihar Zamfara a baya. Mai daraja gwamnan jihar Zamfara, idan baka mance ba, ya taɓa magana ya ce shi ba zai irin gwamnatin da aka yi a baya ba. Ya ce tun da gwamnati ta zo kawai a ta ɗauka kuɗi ana ba mu kamar an yi yaƙi ne an zo rabon gado, haka aka yi. A wuri ga abubuwan da ya kamata a ce an kawo mana na ci gaba, an yi ayyukan da suka dace, an martaba aikin gwamnati, an buɗe wuraren da al'umma za su iya shiga su yi kasuwanci, a kawo ci gaba cikin jiha. Sai a dawo a zanna, a yi zanna, a zanna, a tara kuɗaɗe musu taro inda daidai lokaci guda don a zo a canye kuɗaɗe, ba ruwansu da a kawo abubuwan ci gaba, a gyara harkar ilimi, a bullo da kasuwanci. Duk suna cikin ƙudurin mai daraja gwamnan jihar Zamfara. Immediately kuma kasuwanci da masana'antu na jihar Zamfara, shi ma haziki ne kuma yana ƙoƙari. Akwai nan kwanakin nan baya kaɗan a Tsafe Local Government, yanzu haka an ba da wuri ƙarƙashin mai daraja gwamna wanda za a gina sabuwar kasuwa ta zamani wadda taka buƙata abubuwan da suka dace a cikin ita a wato wannan karamar hukuma ta Tsafe, wanda kasuwa ce wanda wannan da abu ne na cigaba wanda zai haɓaka jiha. So abin da muka ƙara amfani da shi nan, mu sani cewa wannan welfare lokaci zai yi wannan mu ba welfare muka so ba, mutanen mu za su tsaya yau idan kin hita akwai ƙila wurin da ɗan ɗanki zai iya zuwa ya samu aikin da za a yi wanda zai dogaro da kai ne. Duk wannan yana daga cikin tsare-tsaren mu ne. Ba za ka taɓa iya ma mutum adalci ba for just a person, musamman jiha irin ta Zamfara wadda gwamnatin da ta wuce ta yi aika illegally, babu saka ilimi aka yi aiki ga dai nan, ka ce for now za ka fara judging ɗin gwamna akan wai ba a yi welfare ba ko ba a yi kaza ba ko ba a yi wannan. Ya kamata mutane su dan ƙara uzuri, mu kalli cewa yanzu akwai abubuwan da sun kai buƙata mu ga an dawo da su cikin hayyacinsu. In jihar ta dawo cikin hayyacinta, sannan sai mu dora mu ga wani irin ci gaba ne za a ci gaba da amfana da shi. Amma yana ba mu tabbaci insha Allah gwamnatin Dauda Lawal za ta zama abun alfahari ga al'ummar jihar Zamfara. To alhamdulillahi, na ji daɗin wannan tambaya sosai, saboda yana daga cikin babban makasudin da ya sa ni bi shi mai daraja a basaraken kirki dattijo Alhaji Hassan Buhari, Tafidan Maradun, Jarman Mafara, Sarkin Rafin Gusau, kuma MD CEO na Isma Ginnery da take a nan jihar Zamfara, wanda kuma shi babban sakatare ne na ƙungiyar manoma auduga ta Najeriya baki ɗaya, wanda alhamdulillahi mutum ne wanda zan cewa ni kusan duk cikin masu duk wani wanda ya tayar Dauda, ni ina ganin kawai ma baya ne yake. Saboda tsakanin da Allah, ko na fara ta mai daraja Dr. Hassan Buhari, na isko duk wata gudunmuwa da ake iya bayarwa ga mutum don nuna soyayya yana yin ta ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara, amma sai dai wannan abu ya kasance kamar ƙarƙashin ƙasa. So ni kuma bayan irin kallon irin yadda ya kawo wannan ƙoƙarin, sai ni ga cewa to ya kamata a ce irin wanga mutumin a ce muna tahiya tare da shi. Kuma alhamdulillahi muka yi tahiya ta amana, ya riƙe ni riƙon da aka yi wanda kusan duk wasu abubuwa da suka shahi ta shi ina daga cikin waɗanda suke jagoranta wannan abu.
Me ya jawo hankalinka na tafiya da shi?
To alhamdulillah, abin da ya jawo hankali na ga tahiya da shi, shi mutum ne wanda yake silent achiever, mutum ne wanda ya yadda da tsarin kanshi, mutum ne wanda bai yadda da wai a jirawa na ba. Shi ko da ya taho cikin tahiyar His Excellency da Dauda Lawal Dare, wallahi bai jiran naira 5, bai jira ga ta Dauda Lawal Dare wai ko kuma a ce wani abu zai jira wurin ya ba da gudunmuwar shi ko kuma za a ba da abu kaza. Tun da aka je yawon kamfe, ina ga duk jihar Zamfara kana ganin motocin wurin mota kwara nawa waɗanda muke yawo su duk tare da lamination ɗin mai daraja gwamnan jihar Zamfara da shi Dr. Hassan Buhari, waɗanda za ka ga da kaga Hilux da wannan, to mu ne a cikinta. Sannan kuma ga manyan motocin da bayan an kama wannan, babu local government ɗin da aka shiga wadda ba a shiga tare da mu, kuma da duk 'yan ƙungiyar shi da kwamitin shi. Akwai Sarkin Rafin Gusau Foundation, akwai Tafi da Youth Ambassador wadda ni nake jagoranta. Sannan duk inda an ka tai tare da mu aka tafi.
Aka shiga duk wani yaƙi, aka shiga duk wani sunkuru. Sannan abu na farko da na sani shine, yau idan kana son ka ga Dr. Hassan Buhari ya yi abu cikin gaggawa, to ka ci ka laba da mai daraja gwamna ga abun nan. Yau ko da ƙarya ka zo mai da ita, inda ka sa sunan mai daraja gwamna da yake mutunta mai daraja gwamna, to wallahi za ka ga an shi abun nan 100%. Kuma yau da an ce mai hudda ta shahi mai daraja gwamna, wallahi babu wani sanya, za ka ga ya cire kuɗin shi ya bayar, ko kuma ya cire abun shi yasa inda yake iya yi. Wannan dai sacrificing na lokaci, ya sacrificing na lokacin shi, ya sacrificing na dukiyar shi, ya sacrificing na kai nan da muka je. Ba zan mance ba, lokacin da muka shiga Talatan Mafara wurin campaign, muna tare da shi, aka yi attacking din motoci, suna lamination din shi na daura, aka faffashe mana motoci na glass, wanda har wani daga cikin motocin mu direban mai dan samu jimawa ga hannu. Spikun da muke da su na kiɗi na motocin zindin sorin, sai muka ce su, ranka yaɗi, kamar irin wannan abun ga gudunmuwar da aka ba, ya kamata a ce ko Excellency ya san da wannan. Ce a'a, kada ku yarda. Ce alhamdulillah, za mu yi kuma za mu ƙara. So alhamdulillahi, Dr. Hassan Buhari Tafidan Maradun Jarman Mafara yana da kyakkyawar alaƙa ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara, wanda kusan wannan alaƙa ta samu asali ne tun daga irin mutunta juna da yake tsakaninsu da kuma hudda ta kasuwanci, kasancewa kowane su ɗan kasuwa ne. Hassan Buhari babu wani abu da ya takama da shi irin ɗan kasuwa kuma manomi, wanda alhamdulillahi kuma ya shigo ya taimaka duk wata hudda ta shahi ta dauda ya taimaka, wanda babu shakka ni ina da yakinin cewa mai daraja gwamnan jihar Zamfara yana mutuntawa, yana darajanta Hassan Buhari. Sai dai ba mu hana kila wani ɗan kiraye-kiraye da muka so mu ƙara yi ba akan cewa mai daraja gwamna ya amfani da wannan dama ya jawo mutanen da suka amfanar da mutane, suke masu amfani cikin al'umma, wurin ganin cewa an ba su dama domin su taimaki al'umma, su yi abubuwan da suka dace cikin al'umma. Sannan kamar shi mai girma Dr. Hassan Buhari Tafidan Maradun, mun san inda yake da ƙwarewa, kuma mun san cewa mutum ne haziki wanda idan aka jawo shi aka ba shi wata babbar dama, to abu ne wanda zai kawo ci gaba ga jihar Zamfara baki ɗaya, ba ma wai mu ɗaya ba, ga jihar Zamfara baki ɗaya. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo ƙarin danƙon zumunci mai ƙarfi tsakanin mai daraja gwamna da shi Dr. Hassan Buhari. Allah ya kawo mahita ta alkhairi. Daga ƙarshe, ina so in ba da saƙo ga shi al'ummar jihar Zamfara, shine mu ƙara saka wannan gwamnati cikin addu'a, mu dage da addu'a, mu saka cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala shine mai lamuran nan, kuma shi ke iya sauya komi, kuma shi ke iya yin komi. Idan muka yi wannan, ina da ƙini da izinin Allah Subhanahu wa Ta'ala komi zai zo ƙarshe, kuma komi zai wuce, kuma wannan gwamnati za ta kasance abu alfahari ga al'ummar jihar Zamfara da mu baki ɗaya. Na gode, na gode. Honorable Zayanu Zakariya Gusau Mai Hatsi, kuma ciyaman na Tafi da Youth Ambassador, Jagaban Isa, kuma ciyaman na PDP Amana Forum, Zamfara State.